In ka tsaya before sai ka sauka ka biya. To nan akwai yan acaɓa wurin. Wannan acaɓa yana aiki da dare, sai ga jakka irin ta Inyamuran da suke riƙe haka hannu. Da ya ga jakan nan sai ya ɗauka. Ɗauki jakan nan sai ya sa ta a babur. Mashin ɗin shi ya tsufa, tsohon mashin ne. Ya sa jakar ya ɗaure ta a bayan mashin, ya ci gaba da aiki. Bayan ya gama ya tafi gida. Yana zuwa gida har ya je kwanta da daddare, sai tuna ya fatsinci jaka. Ya ci abinci, ya yi wanka, sai ya ɗauko jakan nan sai ya buɗe. Yana buɗe jakan nan kawai sai ya ga kuɗi a shirye. Kuɗin ƙasashen waje an shishirya su, ga su nan gari guda, ga kuɗin gida a jere, ga ATM ATM da pin ɗinsu a cikin jakar duka an zuba. Dukiya wanda kuɗin a lokacin nan ina gaya maka in ya ɗauki wannan kuɗin magana ta ƙare. Da ya gani ya maida, ya zuge jakar ya rufe, ya je ajiye ta kawai, kwanta ya baccin shi. Ya tashi da safe ya wanka, ya ɗauko a caɓa shi, ya ɗauko wannan jakar ya sa a wata jaka irin bako ɗin nan baka, ya ɗaure a bayan mashin ɗin shi a kariyan irin jincen ɗin nan ne, ya sa a bayan ya ɗaure da robali, ya je cigaba da caɓa shi. To yana wurin sai ga irin har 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 ana ta wucewa da mota a je a dawo, ana ta irin, sai tambaya me faru, sai suka mai banza, irin Inyamurai ne haka. Ya ta dai ƙoƙari ya gane me faru, suka yi magana. Sai ya tambayi wani me faru, sai wace ya ce mashi ai oganmu ne jiya da jakar shi a nan. Sai ce amma yana tambaya wannan ya mun banza.
So an raina shi, shi dan acaɓa ne kai.
Shikenan sai ya ce to ni na tsinci jaka. Sai ya yare, sai wancan ya zo, sai ya zo me ina jaka? Ce ina maka magana ka saurare ni. Sai ya ce ina jakar, ka tsinci jaka? Ya ce a jakar ta waye? Ya ce ka ce ta mai gidanku ne? Ce eh, mu je wurin mai gidan naku. Suka taho wurin mai gidan. Ya ɗauko mashin ɗin shi, irin mashin ɗin zaka yana za ni ba za ni ba za ni ba za ni, kaga irin shi a kaga irin mashin ɗin zaka yana irin za ni ba za ni ba, irin kamar ala tilas kame yana zi zi, yana ɗan jijigan naka, kuma tayin tana bansun irin wani bansun bona irin ya gaji. Suka je gaban mutumin, yana zaune a ofis ɗin shi, ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya kan tebur haka, kurjiya yana juyawa haka. Sai suka zo suka yi mai Inyamaranci haka, sai ya ce a ya kalle shi ya ce waye? Aka ce gashi ya zo. Ya ce malam, an ce ka tsinci jakata. Sai ce a ni ban tsinci jakarka ba, ni dai na tsinci jaka, amma kai taka jaka wace iri ce? Kon Allah nan ya ce maka yana so ya taimake ka, ya lura cewa in ya baka ba za ka ansa ba, tunda farkon maganar ka ya gane cewa ba za ka ansa ba, to yana so ka gaya mai buƙatar ka yi maka. Ya ce malam, ba abin da nake da na ce mai Inyamurin da Allah ya haƙuri, zo mu shiga. Na ja can ofis ina muka shiga, na zauna da shi, na karanta mashi ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ya gama jina tas, ya ce malam, ba abin da nake nema.
To baka mishi magana ko da tsohon mashin shi ya samu sabo ba to?
Ba abin da ban gaya mashi ba. Ya ce ba abin da ka ƙyale mutum da kafiya ba, ka ƙyale mutum da kafiya, ka ƙyale mutum da kake na mutum wani in ya kafe maka abu wallahi. Shi yasa na baka misali, 'ya'ya da kake ganin su a gaban ka, ka roki Allah kawai dai kawai.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkam da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraro Arewa TV. Barkamu da sabon shekara. Da fatan mun shiga wannan sabon shekarar lafiya. Allah sada mu da alkhairin da ke cikinta ya kuma kare mu daga duk wani shari da yake cikinsa. Wannan shirin shine na farkon mu a wannan shekarar insha Allahu. Kuma muna muku fatan alheri. Mun gode, Allah saka da alheri da gudunmuwa da kuke bamu. Allah saka da alheri tun ba ma ga masu sharing ɗinmu da sauransu ba. Kuma muna karanta sakonnin ku, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Yau ma muna tare da matchmaker mai dalilin aure, Malam Mustapha Idris Yusuf. Malam Mustapha Idris.
Aminu, barka da sabon shekara.
Barka ne.
Yau ga mu a shekara ta 2026.
Kwarai ko, Allah mun gode Allah da ya kawo mu lafiya.
Da rai da lafiya. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, muna fata Allah ya kara marwa albarka. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai ɗauke da watan dimbin albarka. Muna fatan Allah ya sada mu da alkhairi da rahama da dukkan abubuwan da za su amfane mu a cikin wannan sabuwar shekara. Waɗanda zama sharri mana roƙon Allah ya kauda mu daga barinsa ya kuma sa mu zama lafiya. Allah ya raba mu da baƙin cikin rayuwar duniya da haushi da hau da kuma hauka. To amin su mu amin. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Mustapha Idris Yusuf.
To Malam Mustapha, yau muke ɗauke da shi ne?
To Aminu, labarin gizo dai kullum bai wuce na ƙoƙi.
Saboda farko tukuna muna mika godiya musamman ga 'yan uwa da abokan arziki wanda wannan tasha ta zama 'yan uwa a gare su. Kaga dole 'yan uwa ne a gare mu.
Sosai.
To dole mu ce hoho juna, mu juna fata alkhairi, muna godiya da zumunci kamar da ka fara gabatarwa. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi daga ko ina a faɗin duniya. Jama'a suna tare da mu a wannan tasha, suna kuma mana fatan alkhairi. To mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Sannan akwai masu saƙonni na fatan alkhairi, akwai masu saƙonni na tambayoyi da dama, akwai masu saƙonni na ainihin watan sanin ina aka dosa. To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Akwai wani bayani da ne kan matsalar da ake samu wajen shayar da yaro nono, cewa iyaye su kula wajen ba yaro nono saboda gudun kada nonon ya riƙa ɗiga a gaban yaro, yana kashe al'aurar ɗa namiji. Wani baya sani sai ya girma. To kaga na ji daɗi ƙwarai da gaske, na kawo laluras ta, amma kuma ni ban san makarin ba. Ka fahimta?
To fa.
Ni ban san makarin ba. To akwai wani bawan Allah, wani mai unguwa a Mubi. Ya kira ni, Damaturu kenan ko?
Eh, jama'a, eh, haka ne.
Damaturu kenan?
Eh.
Yawwa, to ya kira ni yake bani sirrin makarin kuma.
To fa.
To kaga tunda mun faɗi lalura, sai mu bayyana makarin wannan laluras. Tunda yara suna samun matsala idan ana shayar da su nono, ga yadda bayanin yake kamar da na faɗa a wancan karan, cewa iyaye su kula idan suna shayar da 'ya'yansu nono haka, to wannan nonon yana ɗiga a cikin al'auras ɗa namiji, to yana kashe mai al'aurarsa. Sai ga yaro ya girma a ta fama bayan da za a yi. To sai mai unguwan ya ce mun to alhamdulillah, ya ji wannan bayanan, ya ji daɗi ƙwarai da gaske, sai ce mun to ga makarin.
Masha Allah.
So ya ce in sanar da ku, idan uwa na shayar da ɗa, har in ta lura nonon ta ya ɗiga akan al'aurar yaro a gaban shi, akan azzakarin shi kenan ko, to kada a ce gaba, ka san wani ba an faɗi magana bai gane me ake nufi.
No, ai dole bai gane ba. To ba ina gan baya ma tsaye ɗaya daga cikin tsarin magidanta ko kuma.
Eh, a ka san na karantar a islamiyya. Wata ran ina karantarwa, akwai 'yan mata a cikin aji na haka, sai wata yarinya ta ɗaga hannu. Budurwa ce babba a lokacin nan, ta ce, "Akramakallah, ina tambaya." Saboda muna magana cewa idan ina karatu akan cewa a fiƙihu ne, cewa idan mazi ya fita, to za ka wanke azzakarinka duka, amma ba za ka wanke 'ya'yan ya ba. To kaga akan sakan 'ya'yan ya. To sai yarinya take tambaya na, "Algafata malam, menene 'ya'yan ya?" To kaga ni a matsayina na wanda nake karantarwa, matsayina na malami a wancan lokaci, ni yanzu ba malami ba ne, a da ne. To a matsayin na malami karantarwa, ni malami na ya karanta da ni cewa ba a jin kunya wajen bayyana karatu. Ka fahimta? Idan ka sa kunya wajen yanzu maganganun da muke faɗa nan, ai ba wai ba mu da kunya ba ne. Muna da 'ya'ya, muna da surukai, muna da jikoki, muna da iyaye, amma faɗakar ma al'umma muke yi da abubuwan da za su waye musu da kawunansu. Kuma alhamdulillah suna fa'idantuwa, saboda jama'an suna kiran mu, yaya ake kaza, ya kaza, ya kaza, sun ji kaza, sun gode. Da muna samun wasu maganganu na ɓatanci da sauransu, a ga da tuntuni mun haƙura.
Sosai.
Ka fahimta? Kamar yadda ka faɗa, kashi 100 ba a samun 99.9 sun yaba, ɗigo ɗaya ce a'a. To aga ba mu da matsala da wannan.
To kaga ko da ce sun kai 10 ne ma misali cikin 100, to ban ta duk abun ma da kaga za ka yi baki ɗaya baka samu ko da kushe ko da guda, to kai kanka ka bincike wannan abu.
Ba mu da matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kalle shi ma kai tsaye aka ce mashi, "Innaka lamajnun, kai mahaukaci ne."
To ban tana mu nan mu suwa ne.
Ka fahimta?
Yawwa.
Kai tsaye. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zama da munafikai ma yana mu'amala, suna son shi amma son ƙarya, su ce innaka la rasulullah. Allah yake gaya mashi, iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu amma wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibuna. Allah ya tabbatar mashi wa'annan munafikan fa maƙaryata ne. Ka fahimta? Ittakazu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillahi. To saboda haka manzon Allah ma ya zauna da irin wa'annan, balantana kuma Al'amin misali.
To shi sa ai ba su ma lokacin musamman har a ranka ma maganar su, kuma irin ana neman a ce sai sun yadda da wata magana ma kamar lokaci ne, ba ta da fa'ida, kamar ma an ma san ma suna yi.
Ba ta da fa'ida. Ba fa'ida. Gaskiya ne.
To irin wannan ma kawai ba ma san suna yi So da kaga akwai ƙarancin tarbiyya ga irin su.
To alhamdulillah. Allah ya
Abin da muka gode Allah, duk dai masu bibiyan mu Ta ɓangaren YouTube, alhamdulillahi, masu tarbiyya ne kuma masu fahimta ne, masu abu da kusan ce maka kashi 99.9.
To alhamdulillah.
Ka gane, yau alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu wa'annan mutanen, kuma muna ƙara jinjina muku, mun gode da goyon baya kuke ba mu. Allah saka muku da alheri, Allah muku albarka dukkan ku gabaki ɗayan ku.
To amin ya Allah. Watan Al'amin, sai yarinyar ta ɗaga hannu ta tambaye ni, algafata malam, me ake nufi da 'ya'yan ya? To kaga wannan tambaya ce wadda karatu ya tafi, ɗalibai sun ce sun gane, amma ita ɗaliba ɗaya ta ce bata gane ba. To kuma kaga haƙƙi ne a wurin malam ya warware mata menene 'ya'yan ya. Wata ɗaliba tana kusa da ita ta dinga ja mata hijabi ta zauna. Amma ɗaliban ta yi mursisi.
Ita kawai sai a sanar da ita.
Sai fa an nuna mata, malam sai ya ga mata menene 'ya'yan ya.
Kuma ita da gaske take.
Kuma da gaske take. Na kalle ta nace, ke bai sai an ya ba? Ta ce wallahi bata san su malam. Kawai sai jin hijabin take yi. Malam ya mursisi, na kalle ta haka nace, bai sai ya ba? Ta ce wallahi bata san su ba. Ajiye tsit. Kuma doka ta ce a lokacin ran Laraba ake karanta fiƙihu, ran Laraba ba a dariya. Saboda in ka ba da damar wannan dariyan ba za ka iya karatun ba. Eh, saboda za a taɓa wasu abubuwa ne da suka shafi tsiraici da al'aura, wanda dole in ka ba da dama sai wani abu ya shiga wurin. Amma idan ka zama na cewa wannan gabar kullun gashin bakinka a murje yake, to za ga ajin ya dan samu natsuwa. Sai na ce mata baki san sa ba, ta ce ni to ni ko zan gaya miki 'ya'yan ya. To kaga malam dole ya faɗa. Na ce kin san 'ya'yan golaye? Ta ce ta san su. Kin san marena? Ta ce mun ta san su. In faɗi sauran ko tsaya da?
A tsaya a nan gurin. Ai ni ne ma ba kai ga haka ba zan Ni ne?
To ya za ka yi? Eh.
Sai na tabbatar da a duk whole ajin an sani, ita kadai bata sani ba ko? Sai in ce to in an fita ki tambayi kawai za ta miki bayani kawai shi.
Ah, to ai haƙƙin malam aka ce. Kai a matsayin ka na malami wajibi ne sai ka warware karatun nan. To kaga tana iya yiwa ba ita kaɗai bace aji, akwai wanda ba mu sani ba. Sai da na bata kashi kashi wajen kashi huɗu sunayensu zuwa biyar, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wanda wurin faɗan ni ma dariya ta kama na amma na ɗaure. Saboda haka ina gama gama ta ce kin fahimta? Ta ce na'am malam na gane. Na ce zauna. Wata tana zama sai na fita waje. Saboda dariyar ta kawo mun nan. Kaɗai riƙe ta fito ajin, amma kuma doka ce aji na ba a dariyar nan. Kawai sai malam ya fita. Da malam ya fita, ina fita ƙofa class in zagaya ba inda zan je in tawo dariyar, sai kawai aji kece dariya. Aji kyariya kyalkyali ma na je na zagaya can bayan zuwa wuri. Na yi dariya da kwalla, eh, na yi dariya. Dariyar dai ta ishe ni. Na kammala sannan na share hawaye na gyaggyara. Na dawo aji.
Ka daure.
Eh, na daure. Aji kuma ya tsit. Na ba su dama su ma haƙƙi ne su yi dariyar su. Ka san in kana karantarwa za ka tsinci abubuwa da yawa.
Sosai.
A makaranta. Akwai wata shekara ba zan manta ba. Malamin da yake karantar da mu a lokacin nan yana iyakacin bakinsa, Allah ya gafarta mai, ana ce mashi Malam Sani, ya rasu.
Allah ji kanshi da rahama.
Amin ya Allah. Ya yi iyakacin ƙoƙarinsa. Gaskiyar magana da ni a lokacin na, astaghfirullah, a cikin gidanmu, kaga mahaifina malami ne, kusan yan uwana gaba ɗaya sun fi son su yi karatu. Gaskiya ni ban damu da karatun addini ba a wancan lokacin. Gaskiyar magana ban damu ba saboda kawai ina ganin ni ana takura ni. Kuma in muka zauna a gida akwai doka. Mu dai na farko ba ma yawo. Na biyu su kuma a cikin gida idan ka zauna da mun yi sallar isha'i za mu fara karatun Alkur'ani sai mun yi izu 10, kullum izu 10 muke.
Masha Allah.
To ka kafin izu 10 nan ka gama bacci ya fara zo maka. Sannan kuma idan malam na cikin shi bai na can cikin ɗakin shi ne. A falon shi a can ɗakin shi. Idan irin kaman falo ne haka da three rooms haka, kaman three bedroom haka, yana can, amma a can cikin wayan ni ne kawai bai jin muryata. Eh, sai ka ce sai ya leko ce, "Mustapha, kai ne ban jin muryarka." Ka fahimta? Ni ake sa murya ma target ɗin yana kaina ne. Eh, haka zan dinga in dinga saboda ana idar da karatun ya san maybe zan iya fita wajen fira. To kaga kafin lokacin kayi tibis ka gaji. Izu 10 nan dole ne sai mun yi shi kullum. Ka kana ganin matsi ne, amma ashe taimakon ka abun yake a rayuwa.
Sosai kuwa.
Ka fahimta? To haka dai ni takura mu ake je yi karatun addini, ina ganin a lokacin nan gaskiya abubuwa sa ɗauke maka kai da lissafi. To ashe iyayen alheri suke nema maka a rayuwa malam. Shi yasa na garo na ɗan ƙin karatu lokacin na ce ku ɗan bashi uzuri.
Zai gane abin da ake nufi. To ajin na shiga ma na zauna ana karatu, Malam Sanin yayi wallahi akwai lokacin da wannan marigayi Malam Sanin yayi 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 kullun ya ce Mustapha makaranta, ya matsa har na zo in na gashi in doje. Wata ran na gashi yana wanki akan layin wurin General Pump haka, da na gashi na zagaya ta katanga na haura gida kan ma ya gani. Wallahi malam, bawan Allah nan da ya rasu, wata rasuwa irin mutuwar fuja ɗin nan yayi. Da malam ya rasu, wata rana haka na riƙe kafar shi gawar ina kuka. Na ga yadda mutumin nan yake ƙoƙarin ya ga ya kafa ni.
Da sarki.
To ajin mu a lokacin da nake karatu ya zama na cewa gaba ɗaya irin hankalin ka san in hankalin ka bai kan abin da ake yi. Akwai ran da ina karatun haka a cikin aji ana karatu, shi wannan malamin da ya rasu, kafin rasuwar shi ya ce yana ta biya karatu, duk sai gane hankalin baya kan karatun, a karatun rana ne. Shikenan da ya biya ya biya, wannan shine haddata ta farko a duniya. Wallahi ni da ke zauna ajin ban san sauran ɗalibai ba, ni ban ma san me ake ba, saboda hankali na gaya maka ba Ma ya wajen na kosa dai kawai, tunda an tilasta mun daga gida in zo in zauna, in na tashi kawai shikenan ko ba ga na je makaranta.
Ba wurin ma gaba ɗaya. Ka dai aje gangan jikin ka a wurin, amma kai ka Ka riga ka fita.
Amma hankali na baya wurin. Eh, da ya gane duk hankalin bai wurin, kawai sai malam ya fita. To irin tebur ɗin da ke gabanmu na karafuna ne haka, kujerun ma duka na ƙarfe ne, irin dogon tebur haka na ƙarfe. To da ya fita sai muka fara kiɗa tebur ɗin, ɗan ɗan ɗara ɗan, ka gane wana thumman ɗalaka, sannan ya tafi, falabistu maliyan, muka zauna tsawon lokaci. Waka ji karatun ne wani hadisi, sai kuma kan malamin sai ka ji ɗan ɗan ɗara da da dam da da dam, muna dukan wannan tebur.
Tebur, eh.
So man ɗalaka, sai mata su ansa, sannan ya tafi, falabistu maliya, muka zauna. Ashe malam ya ji so dorina ne a kasuwa.
To fa.
Wallahi malam, kawai shiru shiru ana ta waƙa, aji ya ɗauka can, sai ga malam ya dawo, sai tsit, bai ce mana komai ba, kawai sai ya je gaba, sai ya jawo na farko ya ce zo karanta mu karatun da muka yi, bai iya ba. A gaba na ga hukuncin na farko, ƙirji na ya fara bugawa, aka zo na biyu, aka zo na uku, can aka zo kaina. Ni fa ka gane ina ajin, wallahi ban san me ake ba. Da ya sarnika min wata ɗaya, ta biyu ta ƙiyata, ya ce karanta mun. Na wuri wuri da ido, ya ƙara an taya mun ta biyu, ya ce karanta. Ne wuri wuri, ya zabga mun ta uku. Wallahi malam, ban san daga inda karatun ya zo ba, wallahi billahi ban sani ba. Kawai sai ga karatu kawai tiryan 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 tiryan, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfu. Wallahi malam, sai da dira karatun nan kawai sai ya tsallake ni. Ha, ya aka yi na karatun ya dorina shi tana sa karatu haka. Allahu akbar. Shi yasa iyayen mu a makarantar allo suke da tsabga, tana dawo da basira.
To fa.
Ka san, bari in baka misali. Akwai wani mahaukaci, wani hakimi a nan garin Kaduna. Ya zo wuce a mota, kawai sai ya biyo wani tsohon mahaukaci da wata mota marsan irin ta bai kwarin bodi. Gararam ya bigi mahaukacin nan.
Subhanallah.
Wallahi aka ɗauki mahaukacin aka kai shi asibiti. Yana asibiti aka kira ni, na je na duba shi, hankalin hakimin nan a tashe yake saboda zai iya mutuwa, ga kuma ya kashe rai.
Sosai.
Kaga tunda ya kashe rai ba da gangan ba, ga abubuwan da zai akwai ɗawainiya ta azumi da sauransu a kan shi.
Subhanallah.
Wallahi hankalin shi ya tashi matuƙa. Ya kwana ɗaya biyu asibiti mahaukacin da ya farfaɗo, tsohon mahaukaci ne, irin ka gashin shi ma da gani ka sai ya shekaru da cikin hauka. Yana farfadowa sai ya kalli jama'an da ke wurin, sai ce me ya faru da shi haka yi datti, ya kan shi ya zama haka? Ya dawo cikin hankalin shi.
Buge wani maybe Maybe an bugi kan abubuwan, an yi resetting shi kenan.
Dukan da aka yi mashi da wannan mota. Dama ba maki notin ya yi haka da aka dai sai dawo ya koma cikin
Shi ne kawai sai reset kawai.
Kawai sai ya dawo, ya fara tambaya, sai kawai fara kuka. Biya aka yi aka mashi cikin da taka? Aka ce a yi mai aski. Ya ce don girma Allah ya mashi aski. Aka yi mai aski, aka gyara shi haka, aka nemo ya faɗi inda yake da sauransu. Ya dawo yana mamakin ya yake cikin datti. Aka ba shi kaya sa.
Subhanallah.
Sai ya ce ranka ina da shawara, bari a nemo mahaukata sa maka su a layi.
Ya
ka samu wannan kwam da marsan in ka buga. Ya ce don Allah Mustapha kamar ya ce wannan, ya ce wallahi ko baccin kirki ba na yi. To wani abun yana dawo da mutum cikin hankali, kamar mutum ne in yana maka ba daidai ba, in ka kantsama mashi mari sai ka ga ya natsu.
sai ga Ka resetting din shi kenan.
Sai ya dawo.
Wata mata tana ta zagin mijinta, kaya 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 kaya, wannan wan shi na ban labari, kaya kaya kaya, ta yi mata banza. Can tana juya da ya ɗauke ta da mari. Da ta wuntsula tana tashi da ta je ta rarumo tsintsiya, ya tsaya kawai ya ga ta fara shara fiyau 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 fiyau.
Ba ta duke shi ba ne ma ce. Ba duka zai.
Ina wallahi ta fara shara fiyau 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 fiyau, ko ta kama shara kawai malam. Marin ya tuna mata shara kawai.
To fa.
Da ya tsaya ya ga bata ce kuma ba rama ko babu, kawai sai fita. Shi ba da ya zo waje ya dariya, shi ne zai da ban labari, shi ne wani zai da ban labari, ce kai kaji matan nan. To saboda haka irin wannan abun yana da na ji tsabga sai karatun ya zo. Wannan ita ce hadda ta farko. Watan Aminu, daga lokacin da malam ya rasu, malamina, amin ya Allah, malam Sani, da na dawo makaranta, ni fa saboda gogewa ba a kula da mace hamin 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 ta yawa, sai na haƙura da zuwa makaranta saboda hamin ta min yawa. Daga wannan hamin sai wannan hamin, na ce ni na haƙura, hamin ta yawa. To wallahi ina ma rantsuwa da Allah, da na dawo makaranta na zo ajinmu na zauna, yan ajinmu sun kai wajen aji biyar, na zo shiga ajinmu na zauna. Da aka fara, ina tabbatar maka sai da na dawo a cikin ajin, ni ina karantar da ajin.
Masha Allah.
Idan na zo na zauna, malam zai tashi sai ce in zauna ba ajin makaratu. Saboda da na dawo aka fara buɗe wuta, shi ma malamin na ya rasu bara, Malam Usman, Allah ya gafarta mishi.
Allah ya gafarta
Allah ya gafarta mishi. Akwai babban malamin shi kuma, Malam Shu'aibu, shine chief imam na Government College, shi ma ya rasu, Allah ya yafe musu.
Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah. Shi kuma wannan Malam Usman, wani karatu muke da shi, idan na zo kawai, shi yasa kaka mun Bulugul Maram da idan ya zo yana mun tambaya ne kawai, wa bi saba'ati wa bi sittati wa bi kaza, kawai ina bashi haka yake karanta da kawai ya ga mun karatu. In ya zo kawai ya tambaye ni, saboda ka san a hadisi za a ce maka kaza suka rawaito shi, a Bukhari da Muslim ne, a mutum kaza suka ce wa bi sittati, ka fahimta? To kawai wannan karatun yake mun, da ya tambaye ni ya ce wa bi sittati, sai in ce mishi wane da wane da wane da wane, man ada wane wa wane ka gane haka karatun kamar wani calculation yake koya mun. To shi yasa idan na zo ina karatun sai in baka mamaki, kana so in maka zaka ban kuɗi. Ka san na ga wani zai kira ni, Mustapha fatawa kaza, ni in gama wahala in zauna in zo na ma karatu kyauta? A'a, ka bani kuɗi, ina buƙatan kuɗi. Ka fahimta? Shine ka'ida.
To kuma duk abin ma za ka anshi abu, za ka biya kuɗi a yi maka. Ka fa ganin darajar shi.
Ya fi daraja.
Ka duba, akwai wani ɗan Fulani a nan unguwanmu nan kwatas a lokacin. Lokacin da ya zo daga ƙauye haka, an muna mishi dariya. Yana ɗan kuɗi haka, sai je ya siya, ya ga irin spaghetti ɗin, irin doga doga ɗin, sai je ya siya, tsammanin shi biskit ce.
Ayya.
Yana buɗe da fata da sai ji irin ba daɗi ɗin nan. To amma da ke kuɗi ya sa ya siya, haka ne ya ƙiyarwa sai da ya cinye kayan shi. Gane? To kan ka biya ka ga san darajar take.
Ka san darajar abu.
Amma da kyauta ka bashi na jin ba Yawa, to ga duk abin da ka saka kuɗi ka abu ne ka fi ganin darajar, zaka kai ma kanka ka fi mai da hankali akai.
Yau, ba zai ci, zai bayar da shi. Ai na maka wannan bayanin kwanaki cewa ka lura da Yarbawa suna yadda da sadaka. Shi aka ce maka ma tana maganin masifa.
Sosai.
Amma ni ban karɓan ƙaramar sadaka. Ka fahimta? A Mustapha, da Allah ka yi maganin jijiyoyin nan da ke wai wani ya kan daga Nijar wanda ke sa makarkata. To jijiya na sa makarkata, sai in ga ma kyauta? Ai kuɗi zaka bani.
Ba ga darajar ta ba.
Ka fahimta? Ba ni kuɗi in gaya maka inda take. Wani ma roƙi alfarma ya ce da Allah mu faɗi jijiyan nan haka on air. Na ce ai ba zai yi ba ai. Akwai 'yan mata da ke kallon mu, akwai samari, akwai kaza.
Akwai yara da
Akwai yara, so kamar ana koya musu abin da bai dace ba kenan. Na ce a
Wani ka mishi ba iyali gaishe ba, sai ya je fa ya yi practice.
Zai je gwada.
To ka gani, wanda duk mu yawa game da masu kullun sun na magana a ba su, a ba su, a ba su, a gaya musu. To kun ji ya faɗa da kan duk mai so personal ne zai magana sai a bashi, amma bai zai yiwu a cikin shiri haka nan a bayyana ba.
Ba zai yi ba.
Eh, sannan kuma ga nambobin shi nan ko da shi muna sakawa, in kana buƙatar sai ka kira shi ne, kura ka sake maimaita number ne.
Eh, to
Sannan magana kullum za mu yi akiran kai an ka saura kawai nake su suna sa hansari a kunne ne suna sauraro ne, ba suna kallo ba.
Ba sa kallo. Gaskiya ne. Wata mata kiran ta ce mun tana saurari ne shi yasa, amma ta ji kamar an faɗi lambar sai ta ɗauka. To lambar 08062532011 ko 08062532011, lamban kenan. Amma yanzu mu zo mu ce kai tsaye bari mu nuna kaza, ai bai yi ba. Ka fahimta? Bai yi ba. An taɓa kama wasu ɓarayi nan Kaduna, A wata shekara kwamishinan 'yan sanda ya kira mu, muka je headquarter 'yan sanda aka baza su. Su kuma sun haddace buɗe duk wani mukulli da ka kulle da wani abu mafi sauƙin amfani da shi. Kuma yanzu haka kana tare da shi a nan, ni ma ina tare da shi a nan wurin, za ka yi mamaki yadda wani abu zai buɗe maka makulli. To bayan mun zo an gabatar da su, ni na ba da shawara a lokacin nan. Nake ce ma kwamishina, ranka da yanzu idan wannan labarin muka nuna shi, ba mu ƙara yawan masu ɓalla abubuwan jama'a ba. Wallahi idan ka ji abin da ke buɗe makulli ko wanda, za ka sha mamaki. Kuma na farko ba makami ba ne. Ka fahimta?
Ko charges aka gansu da shi ba wani matsala
Ba matsala ba ce. Yaro ƙarami ma yana yawo da shi. Su jami'an suna tare da shi, kai ma kana tare da shi, ni ma ina tare da shi. Ka fahimta? Mata suna dan abu ne gunun ban mamaki. Na ce to wannan labarin ina roƙo alfarma kawai mu bar shi. Idan muka sa labarin nan, to mun ƙara yawaita.
ba gyara aka yi ba.
Ba gyara muka yi ba. To akwai abin da bai kamata ka bayyana da shi ba.
Sosai.
Ka fahimta? Ana barin shi a ɓoye. Kamar wata mai magana na wata magana cewa an ka haifi yaro ga yanda ake, ga yanda ake. Gaskiya akwai wata mata ma ta kira daga wani wuri ta tambaye ni kaza kaza, ne mata bayani, ta ce alhamdulillah. Na ce ta ban sadaka, kuma ta turo mu da sadaka. Na gaya mata ga yanda zaki in aka haifi yarinya ko yaro namiji, ana mashi addu'a, ana mai addu'a. Sannan akwai addu'an da ake ma yaro ko yarinya a al'aurarsa. Ka fahimta? Ana ma yarinya addu'a a al'aura, ana karantawa a tofa. In aka yi mata tsarki ko aka yi mai tsarki, sai a karanta a tofa. Albarka Alkur'ani, yaran nan ko yarinya ba ta yi zina ba, ba za ta yi ba. Albarka Alkur'ani ba ta yi ba.
Ikon Allah.
Ka fahimta? Amma me ake karantawa? Ka ban sadaka? Ai baka bani ba, Aminu. Ka ga ba zan gaya maka ba. Yawa, to shine saboda haka mai bukatan ya ji, ba na karɓan karamar sadaka. Gaskiya ina ɓoye maka.
Ya bugo yana bana dan turo dan
Wai da Allah bani sama na kati ko na data, na kati ko na data. Aminu, data kwanaki wata kati ta turo min mai yawa a waya na nan, na gaya maka.
Eh, ka gaya
Ta ce ga kati mai tsoka ma da Allah ya shiru ne ta waya, hankali na kwanci. To saboda haka ba na ansan karamar sadaka. Gaskiyar magana ni ba na ansa, dan ni ba bara nake ba wallahi. Ba almajiri ba ne, ba bara nake ba. Yawa, abu ne kake nema, eh to gashi. Allah ya gaya maka wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, wala tashtaru bi ayati samanan qalilan. Kada ka sayar da ayoyin Allah ka abu dan kankani. Kaga mutum kawai ya zo, kaga mutane, ni in ma karatu ka zo kana ban ₦10, ₦20, 1000, 2000, ba ta mun ci ba ne ba. Ai ba zan yi ba. Ina gaya maka wannan magana ne saboda malamanmu su dawo cikin hankalinsu. An mai da malamai bayan bayan baya, kuma su suke haskaka muku. Sun zama a ta'amuruna nasa bilbirri kenan, suna fahimtar da ku amma suna manta da kawunan su.
To ai duk abu ma mai daraja shike da farashi.
Wallahi Malam Aminu, ka je Abuja
Duk abin da bai da daraja shi ake ɗaukar shi sakaka ana bayarwa haka nan kawai.
Ka je Abuja ka sha mamaki. Zaka ga malamin addini ana mutunta shi malam, ana ba shi albashi mai tsoka, ana haɗuwa a unguwa yana ba da sallah a mai albashi mai kauri. Ban san ko na baka labarin kwanaki wani malami da ya je ya fasa, liman ya fasa asusun masallaci ba.
Subhanallah.
Wani na baka labarin?
A.
Liman ne ya fasa asusun masallacin da yake limanci. Akwakun masallaci ya shiga, aka ga kawai ita wannan sata ba wanda aka zarga sai liman.
Duk da ba wai an kama shi ba ne ma.
Ba a kama shi ba, amma shi ke da makullan wurin shi kadai.
Ok, to ba sata yi ba kenan.
Da aka zo aka an balla akwakun, an mai duka cikin fushi.
An dake shi?
Cikin fushi aka dake akwatin ya buɗe.
Ok, na gane, na gane akwatin aka
Akwatin kuɗin, eh, amma an buɗe ƙofofin, to makullin asusun yana hannun wani.
Ok, aka raba shi yana da access to wurin amma Akwatin, eh.
bai da makullin akwatin kuɗi. Sai aka ce waye buɗe ƙofofin nan? Liman ke da makullai, kuma ba balla ba, buɗe aka yi. Aka zauna cikin masallaci a nan garin Kaduna ba, a wancan masallacin aka zauna ana magana cewa malam, yan kwamiti suka zauna, gaskiya malam baka yi adalci ba. Malam ya ce ana ya shiru dai haka ana zaune, ya kana ba mu sallah malam, wannan ai sata ce. A ta yi cakwai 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 cakwai. Akwai wani mutum a baya ya zo lata an yi sallah, ya zo a masabuki yana rama sallah. Da ana ta wannan hayaniyan yana jin su raba mai hankali, idan da sallah biyar ne sai ya zo zauna wurin su. Salamu alaikum, sun alaikum. Sai ce ku yi haƙuri, babban mutum ne. Ya ce na ji bayanan da kuke, ina sallah, ku yi haƙuri saboda maganar ta dan tashi, murya ta yi sama ina ji. Suka ce eh. Ya ce ku tsaya malam, eh, wa ya balla akwatin abin ne? Ya ce ni ne. Nawa aka samu a ciki? Dubu ko ashirin da nawa ne?
Aka dawo a cikin akwatin. Da ka cire kuɗin, malam, me kai? Ya ce na tashi na nemi fi sabila a masallacin ya fi so nawa. Gidana an kai matakin da za a watso min kayana waje, kuɗin haya babu.
Subhanallah.
Sai wannan bai rabin ya juya ya nannarka musu. Wallahi ya zazzage su. Ya ce ba ku da adalci. Ya ce nawa ake biyan shi albashi? Aka yi lissafi, ana biyan shi ko 3,000 ne ko 3,000 4,000. Nawa ake biyan malaman namu?
Wai a kullum?
A kullum, a wata kwana 30.
Wata?
Akwai malam Aminu, je ka zagaya kamsu salawat ka ji nawa ake biyan malamai a wata.
Ni na ga maka labarin da wani da ya ce ana biyan shi ko 10,000 ne ko nawa ne a wata, na ga abin yayi kada wani shi haka sako.
Malaman islamiyyan da suke karanta da yanku, nawa ake biyan su a wata? Ka je ka tambaya ka ji nawa ake biyan malami a wata. Su dage ka ji yaranka na larabci, yaranka na an haɗa mai yana turanci, yaranka ya samu tarbiyya da ladabi, amma malam ba tsare mai sutura ba, ba tsare mai abinci ba. Ustazanmu na gaya ma ga sunan suna son aure amma ba damar yin aure, ba su da kuɗi.
Gaskiya gaskiyanka, akwai wani malami da na gani kwanakin baya yake rantse mu walla akan wai yana koyarwa a babban makaranta wanda yake ana biyan school fee din da yawa. Islamiyya ce. Da yawa ake biyan kuɗin makaranta, irin sai dan wane da wane wani islamiyya. Ka sa Allah wai shine ma akan yana da albashi mai kyau.
Tsoka.
Ka san nawa ake biyan shi? Wai 20,000.
Yes.
20,000 ne ce ne ce haba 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 haba.
Haka ake
Ne ce haba. A sati ko dai ya ce mu a wata ne ce haba.
A wata. Kuma Allah ya sa albarka ya ga ya ci abinci da iyalansa.
To me za ta yi mishi fi sabilillah a wannan lokaci da muke ciki?
Ka gama idan shi yasa ga wani malamin ya tsufa saboda bincike, amma an ka auna shekarun shi wallahi bai girme ka ba. Nan a Malali aka kama wani ustaz. Na je lokacin wajen DPO din Malali, an kama wani ustaz ya yi sata. Ina zaune haka ya tsaya, gashi da kamala ustaz wallahi. DPO ce mashi, "Kai ustaz, me kai ka sata?" Ya ce, "Subhanallah, subhanallah." Ya ce, "Wallahi satan nan kafin yi ta sai da na yi kuka, sai da na yi kuka." Ya ce, "Ga kayan zan ɗauka, na kai hannu zan ɗauka, sai na dakata, na yi kuka, na yi kuka, na gama, sannan ɗauka na tafi." Wallahi sai da ya maka saboda ya ce, a to kuma me? Ya ce saboda kukan ɗaukan nauyin sata sai da ya kuka sannan ya ɗauka ya tafi. To kaga shi yasa nake gaya baka yau malaman da za su nuna cewa fa ga ka'ida ilimi. Mun karanta a tarihi akwai wasu mutane suna fira su biyu, sai ɗayan ke cewa, "Kai, ilimi na da wahala." Da ya ce ilimi na da wahala, sai ɗayan ya kashe shi da mari.
A'a.
Sai ya ƙara cewa, "Mene maka da na ce ilimi na da wahala?" Ya ƙara ɗauke shi ya tafi. Ya ce, "Kamar yadda na ce ilimi na da wahala." Ya sake kaɗa mashi wani mushrikin mari. To ƙarshe in gaya maka, sai je kai ƙara wurin mahukunta. Sai aka kira wancan ya zo a gaban hukuma, sai ana mai da jawabi, "Kai ya kamare shi saboda ya ce me ka faɗa kai mai mata?" Ya ce, "Na ce ilimi na da wahala." Yana ƙara faɗa, ya ƙara ɗauke shi da mara gaban hukuma.
Ce wannan ko da kuɗi ba hankali ne.
Aka ce, "Me ya faru kake marin bawan Allah nan kana?" Ya ce kawai yadda yake faɗa kawai saka ilimi na da wahala, bai jaddada wahala ilimi ba, kawai sai ya ce wani ilimi na da wuya. Ya ce ilimi ne zaka ce yana da wahala kaka cikin ruwan sanyi, ka faɗe shi ka sa shadda wurin maganarka, ka kaurara ka ce ilimi na da matuƙar wahala.
Kawai shi ne.
Eh, kawai sai ka zo kana magana sa kana rena ilimi. Idan ka je da wani karatu za ka yi mamaki, Aminu. Idan ka ga matakin da wani ya karatu za ka yi mamaki. Amma ya zauna yana baku karatu, ya zauna yana nuna muku haske, yana baku hagu, yana nuna muku dama, yana nuna muku hanyar rahama, amma ba za ku cuta mashi ba. Wallahi da zan zama malami, ni ba irin wannan malaman ba ne, wallahi ba irin su ba ne. Zan yi kasuwanci, siye da siyarwa, an ka zo neman fatawa ka biya ni, ka gabatar da sadaka mai nauyi. Allah gafarta Malam Mustapha na m assalamu alaikum, bismillah, me matsalan? Watan malam zakka ce. To nawa ka zo min da ita? Ka fahimta? Zakka ce, nawa ka zo da ita? Ka san wani karatun, kamar wani malami da jina karatu kwanaki na ɗan saurari karatun da ke wai kamar kai ne yanzu zaka yi zakka, sai ka cire zakkan naira miliyan 100. Da ka cire zakkan naira miliyan 100, sai ka aje ta a cikin uwar kuɗi. Miliyan 100 nan zakka ce zaka raba ma talakawa. So da ka zo ba da wannan kuɗin, sai dare sai ɓarayi suka zo gidanka, sai suka kwashe dukiyarka kaf.
Har da zakar gaba?
A'a, ban da zakar.
Ko ba saba ta ba?
Ita miliyan 100 tana aji. Amma an kwashe komai, an bayi da kai back to square zero. Ba abin da za ka iya ɗaga maka samu ₦1,000 da shi. Ka dawo talaka fitik. Sai malam ya ce, to ya hukuncin wannan kuɗin suka miliyan 100? Sai ni ina zaune ne ina ji, ina kwance a ɗaki, na so in zo in yi tambaya amma da sai na shiru. Sai malam ya ce, to wannan miliyan 100n za ka ɗauke ta ka ba dukkan talakawan nan, kai ka dawo ka zauna ka fara dako ko ka fara faskare ko ka koma tura baro, sannan ka sake tara wata dukiya. Amma waccan zakar sai ka baiwa talakawan da kai ne zaka ba, kai ka dawo ka fara nema, ka faro daga grassroots. A ga wannan imanin ba kowa zai ɗauke shi ba. Wannan katin sai malamai ku ƙara mana haske. Ka gane magana? Sai malamai sun ƙara mana haske a wannan katin. Gaskiya magana, muna buƙatar ƙarin haske a wannan karatun. Na so in je in ce malam a ƙara min haske dan ƙwaƙwalwa ta ne ba ta ɗauki karatun ba ne.
To maimakon misali daidai addini ba a mishi Shishigi.
Shishigi ba.
Ka gane, ba maganar logic ba ne. Da sai in ce misali ya ɗauki wannan kuɗin, ka gane, sai ya juya su, kamar ya are su kenan, misali ne ana watan kenan.
Lissafin mu ko?
Ya juya su zuwa shekara mai zuwa, sai mayar wa Allah nashi. Kaga lokacin ne ya samu kuɗi, da nan kuma sai ya dasa ya ci gaba da abu.
Ni kuma na ga shi ma ya zo ya koma cikin mabukata.
Ya shi ne ya koma cikin mabukata, eh.
ko? To wannan dai kaga ba mu ta cewa.
Ko kuma ya ce shi sai ya baiwa kanshi, so da yanzu ya koma cikin mabukata shi
Ba ma da ta cewa yanzu wannan harka ce ta malamai, so saurari mana. Ni ma ji ne ana faɗa a loudspeaker. Wallahi ji ne.
Akwai wancan, kada ka manta da wancan malamin, kada mutane su ce mun abin nan ɗinsu. Wancan malamin limamin da aka kama na abin nan ya balle akwati da wani Yawwa, to
A'a, duk zan dawo maka ai. Ai duk zan dawo maka daki daki. Zan koma maka maganar farko ma zan ɗauko maka tam. Ai abin da ya kawo wannan maganar duka na dinga bin ka daki daki zan koma. Na ɗauko maka magana ne kan magana al'aura gaba. Cewa idan nono ya zuba akan yaro ko a gaban shi, sai na fitar maka da cewa azzakarin shi, sai na ce maka saboda wasu ba sa fahimta abu sai an warware. Daga nan na tsallake na maka magana islamiyya. Yaya ta tambaye ni 'ya'yan ya ba ta san 'ya'yan ya ba. Sai na tsallaka maka Malam Sani, malam makaranta ta, wanda ya bin bulala na samu hadda. Sai na kawo maka hakimi wanda ya gwabji mutum a mota yana cikin hankalinsa. To haka nake, to zan tar basin kuma zan da an kabi na hankali. Eh, zan dawo. Ka fahimta yi.
Ya ta daga abin sa ka kawo shi dama ka kane sai mutane sun misali in aka ce mutum ya ba da kuɗi a sanar shi ilimi, sai ya ga kaman
Kaman ka abin nan.
Akwai example ɗaya ma da zan kawo maka nake ni ya faru da ni. Na je gyaran moto ne na wurin kanikawa. Ba maki bakanike shi ma yana sauraron mu, yana jina. To mafi yawanci alamin haka in ba sun an gama maka gyaran kafafuwa, to sai an ji in an ci maka irin su lower arm, upper arm da sauransu, eh, to irin su ball joint haka, sai an kai, an ɗauki mota an kai masu yin alamin su maka alamin, ba ka ba musu a sai In ba ka motan ko ta nan gefen ko ta nan gefen, kuma irin tayin su rinka ci haka da sauransu.
upper saita shi. Za su koma gefe.
To ni Allah ya bani hikima, fiye da shekara kusan 10 ni nake wani abu da kaina, babu duka wani karafunan da ake sassakawa. Ne alamin ina tun ina in ne din in ji a gwada tabbatar daidai yake din, ba tare da sun komai, sai to ya ai alamin ka daidai yake, saboda na san ga za a yi alamin ya zo daidai.
Na gane.
To dan da na so ma masu kallon ga musu ga da ake, amma na ga cewa shi ma ilimi ne.
Sun baka sadaka, ai sai an baka
Yawa sai sun ba sadaka. To abin da ke son kawo nan, ganin tausayawa su wannan abin nan din, sai na ba su wannan kyauta. Cin su ga da ga da ake, ga da ake. Na sa yaron ya bi daki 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 da sauransu, ya mu alami, na karantar da shi ga da zai ce ba ga in kuka haka yanzu kuɗin da za ku rinka ɗauka kuna kaiwa masu alami, ku sai ku caji rabin shi, ku sai ku rinka amfana Da kanku.
da kanku.
Gashi gashi ka san ba na ina ganin na ba su kyauta ba, irin kai kana ganin kai abu fi sabilillahi. To na zagaya bayan motan haka dai, ka san mota yake tare girma, ba a ganin kankana ɗaya gefe din. To ko ya zana tafi ne haka, sai ogan nashi yake tambayan shi yaron da na karantar din, sai ce an gama nuna maka? Sai ce eh, to gashi nan ya nuna abin nan, ya gama nuna muku, ya yi ko haka ne ko ba haka ba ne. To ya dai gama dai surutun shi a kunne na. Na ce subhanallah. Sai ce haka ka ce? Sai kawai sai firgita, bi azana ji wannan magana ba. Sai ce ano ai, sai kama dan dabul dabul. Ne ce shi sa ake so In za a yi a anshi kuɗi, amma dan ka tabbatar da abin da nake abin nan, yanzu za mu hau da kai motan ka, mu hau titi a in sake siyari ka ga cewa kura ta jami.
Da kuɗi ya biya.
Na ɗauke shi muka hau ga lafiya lau.
Sauransu ne ce, amma na kuskure ni da ba zan sake ba da irin wannan abin kyauta ba. So da in abin da ka bayar kyauta ba a ganin darajar shi, ganin ake abin nan a banzace yake kawai da sauransu.
Eh, dama. Aminu, mutane haka suke. Akwai wani lakani da ake badawa idan aka yi mutum haihuwa. Ina da yara, na haihu, na haifi 'ya'ya. Akalla na haifi ɗa guda 12.
Masha Allah.
Ina ganin ni ban cire ma yara belu. Ba na cire ma yaro belu. Ina ba wanzamai haƙuri, ba don ina son hana su kasuwancin su ba ne. Amma ni ba na cire ma yaro belu. Ayin Ƙur'ani ne nake karantawa in ba yaro daga ranar farko zuwa kwana 7. Shi kenan, in Allah da belu ta tafi, sannan kuma ƙwaƙwalwa ta samu abin da ke buƙata.
Masha Allah.
Ka fahimta? Na farko, mahaifina ya karanta da ni wannan abu. Na biyunsu, akwai wani bawan Allah a Zaria. Duk lokacin da aka haihuwa zan tashi in tafi Zaria gaban shi, in je in zube ƙasa a karmakalla, ya bani saƙon in zo, shi ke haɗa ya bani in zo in ba da a bayaro kwana 7. Kai da malam ya ga na shafa shekaru ina wannan biyayyar, sai ya ce, "To ga lakanin, je karɓe Mustapha." Biyayya take kani Zaria in je an so in dawo in zo in ba da. Ka fahimci maganan? Sai mutum ya zo kawai duk ka gama abun nan ya ce wai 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 kaza. To wannan abin sai zama in aka yi mutum haihuwa sai in ce je kai kaza, sai na ga ba sa yi. Ka fahimta?
Eh.
Ko kuma da na gana ka sai in ce to in an ma haihuwa sun ce ka zo, sai in ce ga na yau je ka yi, bayan kwana 7 ka zo ka same ni. Wallahi wani bai ƙara zuwa. Me yasa yaran namu suke yawo kamar yan aljanu a yanzu? Kai yaro in yi maka baka kamar dan aljani, ai kai ka bar shi, Aminu, kai ka rabu da shi, kai ka sake shi sakaka. Ga abin da Allah ya baka, ya baka dama. Na gaya maka akwai ranar da na yi program da marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, na gaya maka wannan abu, Allah ya gafarta mashi. Wani ya tambaya cewa ya aka yi aka ce yara suna da Qur'ani a gidan shi a shekara 7? Malam, ka ba mu lakanin. Ya ce a gidan rediyo, a talabijin, a nan kawai sai in baka lakani.
Wala ba ga darajar abun ba.
Ka fahimta? Sai shi ya ce in je makarantar shi, in je in ga yaran, jikokin shi ne a nan bypass, gidan shi na nan bypass, wajen bakin ruwa kenan ko can wurin Askulaye. Da na je aka hau da ni inda yaran suke, wani katon ɗaki ne haka, babban falo, yaran suke a zube, duka shekarunsu irin kaga shekara 4, wani ma wataƙila shekara 3, wani shekara 4, shekara 5, duk gasu na yaran da kayan wasannin su haka, da yan kwanuka abincin su, kula kula da sauransu, duk suna zuba a wurin. Ga su nan burjik, duka jikokin Shehu ne. Da na shiga na kalle su haka, sai na ce ma shi wanda ya kai ni, wannan ce mashi Malam Umar Fato Umar, Malam Fato Umar Fandogari, Malam Umar Fato Fandogari ne. Sai na ce, "A malam, to yanzu nan yaran ni me zan ce masu?" Sai ce, "Kawai ba ruwanka da su, ka fara karatu." Irin da na dan kalli abin da ya sai dan ban mamaki. Kawai yara ne wanda su sun san ma me gani na shigo ko kallo na ma sun sa harkokin su suna wasanni. Kawai ina cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai sai na ga sun da sun natsa ka suna kallo da. Na ce bismillahir rahmanir rahim, kawai yaran nan kawai na ga sun kosa su me zan faɗa. Na ce ina zan karanta? Ce duk inda ya ma daɗi Qur'ani karantu. Na ɗauko Bakara, ina ɗaukan ayar, daga ɗauko ayar yaran nan kawai sai suka ɗauka. Na ɗauki tilka rasul faddalna ba'duhum ala, kawai sai suka ɗauka minhum man kallama Allah. Na je nan, na je nan, na dawo ƙasa, yaran wallahi kuka na kama yi ina tsaye. Bakin yaran sai ka haukace, sai ka ruga da gudu. Dan baki ne dan muhimmi yana buɗe kai yana karatun Qur'ani. Wallahi malam, na yi mamakin yaran nan. Kuma da na gama karatun na ce to habs kowar shi ce duk wanda ka ga dama kai musu.
Kowanne sun
Muna gama karatu suka ji na yi tsima fa fira malam, suka ce wa wasannin su kawai.
Da sarki.
Ka fahimta? Yanzu akwai wata makaranta a nan garin Kaduna, akwai wani bawan Allah na ma tare da shi, ana ce mashi kullum yana tare da babanmu ne, na sha gaya maka ce in gaishe ka.
Na ansa.
Yana Abuja, muna kiran shi Baba Mai Siminti. Ka gane ko? Malam Habib Sa'idu yana Abuja, mutumin Katsina ne. Na gaya maka akwai ran da ya tura ne ce in je ɗan shi zai yaye ɗalibai, akalla ɗaliban nan wajen su kusan 60 ne ina ganin da wani abu za a yaye su, sun haddace Alƙur'ani. Malam Aminu, makarantar wannan ɗan nashi kawai za ka ɗauki ɗanka dai ka je ka kai shi, shekara ɗaya zai yi. Shekara ɗaya zai yi.
Day ne ko boarding ne?
In ya je shekara zai boarding ne. Shekara ɗaya ba zai zo hutu kamar su uku ake, shi ma ba wani hutu dogon lokaci ba, ya dan zo gida ne kawai, za ka shi su uku a shekara. Kuma yaro da ya gama primary school za ka kai shi.
Okay, kafin
Sai ka yi haƙuri kafin secondary, ka ba shekara ɗaya. To albarka Alƙur'ani, kafin shekara ɗin nan ya fito ya haddace Alƙur'ani a kan shi.
Masha Allah.
Idan yana maka karatun Alƙur'ani sai ka koma gefe kana kuka. Wallahi malam, karatu ake zubawa tsagwagwa. Kuma ban ne kuma maganan har abin da ya ƙara jan hankali na, akwai yaran da ake zuba su na talakawa fi sabila suna karatu a wannan wurin.
Okay, kamar suna samun scholarship kenan.
Eh, ni kaina na so a ɗauke ni. To amma an ce yaro in ya gama primary, na yi na rage kaina da aka samu zarto za a yi yanke ni ba zan dan ƙarami da na je, saboda Qur'anin da yaran nan suke abin zai baka sha'awa wallahi.
Masha Allah.
Malam Nura ko Alhaji Nura, abin da ya burge ni shine mahaifinsa da za a yi saukan Alkur'ani, za a yi ɗaliban nan, ya ce ni in wakilce shi a wajen. Sannan idan na je ce ɗana mutumin kirki ne, ya ce Mustapha idan ka je ka ce mashi Allah ya mashi albarka.
Masha Allah.
Haka ne isa da wannan saƙon. Ya za ku kwanaki bakon da ya gabata sun yi sauka gunin ban sha'awa.
Masha Allah.
To iyayen sakaci muke akan 'ya'yanmu. Wai yaro ka taimake shi tun yana ƙarami, ka ce ma uba gashi, wai ba zai ta bibiya ya ta bibiya ba, ba zai yi ba. In ka ce ka tambaye shi ka ce me ma ka ce ko haihuwan farko ya manta haihuwa ta biyu. To shi yasa yanzu in ka zo ka ce Mustapha ya zan yi, zan ce kawo kuɗi.
Ka san duk abin da mutum ya biya ya fi mai da hankali.
Ya fi.
Ya ci shi kuɗin shi ba zai wuce haka nan ba.
Idan na wane ni zan yi. Yanzu yata ta haihu, na ƙara samun jika misali yadda na haifa, ƙawata ce.
Masha Allah,
Aminiya. Aminiya ta ce na gaya mako ta haihu shekaran jiya. Ko da sun na je gidan Amin, na je gidan na ɗauki yarinyar ne mata addu'an da ya kamata mata, har da wannan zan mata al'auranta na mata.
Masha Allah.
Amma duk da haka na son ce ma ita uwar kawo sadaka mai ɗan kauri. Ya mana.
Duk da ɗiyar ka ce.
Eh mana. Ai sadaka tana da kyau a baka, Alhaji Aminu.
Sosai.
Ka fahimta? To mutane suna mai da abu sa ga malami, za ga wani yayi karatu gashi da ilimi, amma kuma bai da, sai kai mamakin gashi a cikin riga ma tana gagara shi. Shi ya yarda cewa na rashin wurin Ubangiji ƙwarai da gaske. Ladaka tana wurin Ubangijinka, amma Allah ya ce a kyautata maka. Allah ya ce a yi maka. Ka fahimta? To shi yasa zaka cewa mafi akasarin malamai sai dai addu'a. Ni ina wannan magana ne, duk abin da zan yi, zan yi shi domin Allah, amma ka biya ni. A Malam Mustapha mijina ne kaza kaza, zaki ban sadaka hajiya, sa a Opay ɗina da ke kira waya da shi, samu a cikin Opay. Ka fahimta? Samu a Opay. In kuma kina neman account ba account number na ne gashi, samun sadaka in baki fatawa. Za ka wata mata ta kira ni tana mun korafi akan mijinta kaza kaza waye waye da sauransu, menene menene. Muka yi magana ta fahimta da matan nan. To yanzu an kai matakin da wai kishiyar kawar Amina ta ci amanata, mijin zai auri kawar.
Subhanallah.
Kuma wani abu ne wanda in ka duba, idan har aka ce ana buƙatan a zo a shiga maganar ko kawar ta zo gidan, za a samu harƙalla. To mun yi magana da ita baki da baki kaza kaza, to tana so a roƙar mata Allah waye waye da sauransu, akwai abubuwa da ita domin kariya kanta da sauransu. Na ce mata biya na zaki, muna da yaran da su zauna su yi maki aiki domin Allah, ba tsafi ba bokanci, Allah za a gaya ma, kuma muna sa ran Allah ya a samu biyan buƙata. To insha Allah yanzu zan tana gama kawai ya aka yi ta sana blacklist.
Insha Allah. A'a.
Eh, in na kira ka san an saka blacklist kana ganewa.
Eh, za ka ji kullum
Saboda ta samu abin da take so. Kuma na buɗa mata wasu abubuwa, akwai wani abu da na ce ta je ta karanta, akwai wasu ayoyin Qur'ani na ce karanta, ki roki Allah da su, ga yanda zaki kaza, ga yadda kaza, ta godiya, ki yi kaza, ki kaza, ta godiya.
Kai.
To mutane dama mu'amala ka da mutane ka riƙa haƙuri, amma ni dai kaga yanzu idan wannan bashi ne ma ga sai an biya ni. Akwai basukan da ka je gaba Allah sai an biya ka.
Da an yi alƙawari.
An yi alƙawari.
Yarjejeniya, eh.
Na gaya ma wata mata wannan maganan, mu yi magana da ita, ta ce mun zan mata bayani kaza kaza, ta ɗauko wasu bayanai ne mata, to zaki biya ni, ta ce ba da ma kama ba account number ka. Ba mu ƙara magana ba wajen wata 4. Sai ta kira ni shekaran jiya muna magana. Sai daga baya sai na gane ita ce, na ce ina alƙawarin mu, wai ai wannan kaza kaza, har kika ce mata account number ɗina.
Ta manta, manta zuka manta.
Na ce kuma ga abin da muka yi a rubuce, na ɗauko na screenshot na tura mata, na ce to ina son sauke miki nauyi a wurin Allah. Haka na ga mata ban yafi ba kenan. Saboda ka tabiya na haƙina, ni ba na karatu sadaka. Ka fahimta?
To da ba ma a ganin darajar shi.
Saboda karatun nan ni ma biya ne karatu. Ka riƙe wannan maganan.
Kuma shi sa kake ganin darajar ka.
Shi zan yi ganin darajar karatun.
Duk inda ka je baka biya ba, koro ka za a yi. To mu koma baya. Ala gabata malam, da ya je aka zauna, bai raba ne ce ba ku da adalci. Nawa ake biyan malam? Aka dan abin da ake bashi. Ya ce to kuna bashi dan wannan kuɗin tsakanin 3,000 4,000, na manta ake biyan shi. Ya ce to abin da za a yi, malam ya ce eh. Ya ce za ku riƙa biyan shi naira 50,000 a wata. In ji mai raba.
Ina za su samu kuɗin to?
Suka yi wuki wuki su fa kaza kaza waye waye. Ce "Ah, ba sallah ake muku yake ba ku sallah ba, yi muku karatun magariba da isha'i, yi wa'azi, ya kaza kaza, akalla ku bashi 50,000."
A karanci.
Da ƙyar, da share hawaye, da share gumi, kuma mutumin da an san babban mutum ne a wurin. An san shi. A'a, babban mutum ne, ma'ana mai kuɗi ne bai raban. Sai suka ce to sun yadda. Da ƙyar suka rarrafa su bashi 10,000 a wata.
A'a, ba ma rabi ba ma.
Wani rabi? 10,000. Sai ya ce to na ji, na amince, za ku kawo 10,000? Ya ce eh. Ya ce to ni kuma na ɗauki alƙawarin duk wata zan ba da 40,000 duk wata.
Ya ciki giɓin.
Zan ba da 40,000, saboda haka ko na mutu zan roƙi ‘ya'yana su cika wannan burin nawa, alfarma ta ce, su yi min domin Allah. Ya zama sadakatar jariya.
Da sarki.
Ka san wasu yara suna riƙe amana kan ka mutu.
Eh, wasu ya To ai
Wasu kuma kana zuwa da ƙasa ta rufe maka idanka, an je da su sun tabbata an sa baba a rami an rufe, to magana ta ƙare.
Ba zai dawo ba.
Wallahi magana ta ƙare. Dan yanzu da wani mamacin zai dawo duniya, ina tabbatar maka Aminu, ina ganin sai ya ji ya riƙe kwamishinan 'yan sanda an bashi lasisin bindiga, haka zai dinga sai ta shi dararam dararam da yana harbe su, billahi la ilaha illa huwa. Akwai wani bawan Allah da ya rasu a nan Bayarabe ne, yana so ya gyara wata gada a Tudun Nufawa, ina ganin kama a Malumfashi Road ne, ina ganin layin. Sai Allah ya mashi rasuwa.
Allah sarki.
Da aka zo raban gado, sai 'ya'yan suka ce ba za a raba gadon nan ba, ku zo mu shawara. Baba ya fara tunanin yin wannan gadar, Allah ya mai rasuwa, me zai hana mu fara yin aikin nan? 'Ya'yan suka ce sun yadda. A lokacin shekarun baya ina aiki da gidan talabijin na jihar Kaduna, zo na ɗauki wani labarin shekara wajen 10 sha wani abu, abin da suka ware kusan naira miliyan 4 da wani abu aka yi wannan gadar, aka sa sunan shi, tana nan zaga da sunan shi a rubuce, sun cika mashi burin shi.
Wani Allah musu albarka, yan albarka ya samu.
Amma wani yaron kirikiri zaka ba da wasiya, ran da ka mutu ba su aji wasiyarka.
A ɓoye ta.
Wani ke mutane ne, kowa da yadda Allah ya shi.
Isa wasu masu kuɗi ne suke ɗaukar lauyoyi ai.
Sai yawa a ce gashi gashi kaza, ga yanda za a yi kaza.
Ya rubuta komai ya bai wa lauya.
ko Bayan raina ga abin da za a yi mun. To amma an ka samu kafaffe akan abu, ka san ita kafiya, idan mutum ya kafe maka to sai ka rasa yadda za ka yi, saboda su mutane na maka Allah ya iri iri ne. Bari in ƙara maka wani misali. Akwai wani bawan Allah, ɗan acaɓa ne, yana aiki da mashin haka, yana aiki da mashin a nan wajen da ka san kafin a gada nan ta sama ta wajen in ka fito kasuwa Ceceniya ta Mangal, Leventis roundabout, ka san an ce an yi gada ta ƙasa da sama. Yau to wannan gadar lokacin wurin na roundabout. To akwai wani ana ce mishi before, zaka ji yan boss na da ka ana before. In ka tsaya before sai ka sauka ka biya. To nan akwai yan acaɓa wurin. Wannan acaɓa yana aiki da dare, sai ga jakka irin ta inyamuran da suke riƙe haka hannu. Da ya ga jakan nan sai ya ɗauka, da jakan nan sai ya sa ta a babur. Mashin ɗin shi ya tsufa, tsohon mashin ne. Ya sa jakar ya ɗaure ta a bayan mashin, ya ci gaba da aiki. Bayan ya gama ya tafi gida. Yana zuwa gida har ya je kwanta da daddare, sai tuna ya fatsinci jaka, ya ci abinci, ya yi wanka, sai ya ɗauko jakan nan sai ya buɗe. Yana buɗe jakan nan kawai sai ya ga kuɗi a shirye, kuɗin ƙasashen waje an shishirya su, ga su nan gari guda, ga kuɗin gida a jere, ga ATM ATM da pin ɗinsu a cikin jakar duka an zuba. Dukiya wanda kuɗin a lokacin nan ina gaya maka yi ɗauki wannan kuɗin magana ta ƙare. Da ya gani ya maida, ya zuge jakar ya rufe, ya je ajiye ta kawai, kwanta ya baccin shi. Ya tashi da safe ya wanka, ya ɗauko a caɓa shi, ya ɗauko wannan jakar ya sa a wata jaka irin bako ɗin nan baka, ya ɗaure a bayan mashin ɗin shi a kariyan irin jincen ɗin nan ne, ya sa a bayan ya ɗaure da robali, ya je cigaba da caɓa shi. To yana wurin sai ga irin har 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 ana ta wucewa da mota, a je a dawo, ana ta irin sai tambaya me faru, sai suka mai banza, irin inyamurai ne haka. Ya ta dai ƙoƙari ya gane me faru, suka yi magana. Sai ya tambayi wani me faru, sai wace ya ce mashi ai oganmu ne jiya da jaka shi a nan.
Sai ce, amma yana tambayar wannan ya mun banza.
So a raina shi, shi dan acaɓa ne kai.
Shikenan sai ya ce, to ni na tsinci jaka. Sai ya yare, sai wancan ya zo, sai ya zo, me ina jaka? Ina maka magana ka saurare ni. Sai ya ce, ina jakar? Ka tsinci jaka? Ya ce, a jakar ta waye? Ya ce, ka ce ta mai gidanku ne? Ce eh, mu je wurin mai gidan naku. Suka taho wurin mai gidan. Ya ɗauko mashin ɗin shi, irin mashin da zaka yana za ni ba, za ni ba, za ni ba, za ni, kaga irin shi a kaga irin mashin ɗin zaka yana irin za ni ba, za ni ba, irin kamar ala tilas ka mai yana zi zi, yana irin jijigan naka, kuma tayin tana bansun irin wani bansun bona.
To fa, eh.
Irin ya gaji. Suka je gaban mutumin, yana zaune a ofis ɗin shi, ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya kan tebur haka, kurja yana juyawa haka. Sai suka zo suka yi mai inyamuranci haka, sai ya ce a ya kalle shi, ya ce waye? Aka ce gashi ya zo. Ya ce, malam, an ce ka tsinci jakata. Sai ce, a ni ban tsinci jakarka ba, ni dai na tsinci jaka, amma kai taka jaka wace iri ce? Sai yana da wani enlargement haka, sai ya ce ga irin jakata nan a hannu.
Ya ɗauki hoto
Eh, irin enlargement ƙato, ga ta hannun shi. Sai ya ce, gaskiya na tsinci wannan jakar. Sai ya sako da kafin shi ƙasa, ya ce ka tsinta? Ya ce eh. Zai yi tafiya ƙasar waje ne, zai so irin kayan electronics sai zai kawo su.
To duk kuɗin da komai da komai da ATM da komai da Dogon jarin shi ba kenan ba.
Duk suna ciki. Komai na cikin jakar shi. Kwarai da gaske. Kawai na gaya ma, sai ya ce ina jakar take? Sai ya ce ga ta can akan mashin ɗin shi, akan Ahmadu Bello, akan a titi. Sai ya ce a kwantar da hankalinka.
Ba zai ta ba.
Ya je za a raka shi, sa'a kawai wanda ya bi ni. Ya je kwance roban nan, ya kwance, ya ɗauko ta bakon shi, ya sako, ya shigo shago. Yana bashi, mutumin ne zuge jakan nan, ya ga komai nashi a shirye. Ya ce, ka buɗe jakan ne? Ce a na buɗe, na ga abin da ke ciki mana. Shi na buɗe na gani, in ban buɗe ba zan ajiye a ɗaki gidana ne? Sai na buɗe na ga komai, na mai da na rufe. Ya ce, malam, ya ce eh, kai wani irin mutum ne? Ya ce, kamar ni mutum ne mana. Eh, ma'ana kai wani kabila? Ya ce, ni Bahaushe ne. Addini ka? Ce shi musulmi ne. Ce ni musulmi ne. Sai da Allah ka yi haƙuri, me kake so a rayuwarka wanda kake da niyya, kake da buri a ranka kana so? Me kake so? Gaya mun, ko me zan maka shi. Kaga manta ba, za ni ba, za ni ba, za ni ba, suka zo. Gashi kace kace ga gashi. Sai ce ba abin da nake nema.
A'a.
Ya ce a'a, abin da nake nufi, menene kake da burin za ka yi a rayuwarka, ko za ka siya, ko kana so ka mallaki shi a rayuwarka? Gaya mun, ko me zan maka shi. Ce ba abin da nake nema a wurinka.
Allah sarki.
In ya bar nan yayye mutumin ya ce ba abin da yake so. Ya ce to, da aka matsa, ya ce ka matsa mun ga maka me nake so, ka matsa mun, ya ce eh. Ya ce to ni a rayuwata fanka nake so in sa. Idan irin fankan nan mai falfale, za ka ta standing fan haka ta tsaye take zo a kwali.
Na gane, eh.
Za ka ta da farfelan ƙwaya uku a ciki, farar haka ƙwaya uku, amma ita ɗaki ce haka da ya tsaya da sata a kwali a ninki.
Bai magana ma mashin a sai mishi sabon mashin ba ma.
Shi wannan fanka yake so ya siya. A lokacin ana sai ita ₦3,000. To a 3,000 ma ya tara 2,000, cikon 1,000 kawai ke nema shi. Sai ya ce malam, ya ce eh, ba maganan ba. Ya ce ni ka matsa mun ga maka burina, to ni burina wannan fankan nake so in siya.
Allah sarki.
Sai ya ce to shikenan, a ɗauke shi a tafi da shi store. Aka tafi da shi store, aka duba mai, ya duba kaya, ya duba kaya, ya ga fanka. Ya ce ga tana a kwali. In ya murnar satan wa suka ɗauko ta. Aka haɗa, aka taho da ita. Aka ya ce ka ɗauko ta? Ya ce eh. Ya ce to sai kuma me? Ya ce ita ke dan buƙata. Ya ce a'a. Ya ce a sake mai da shi wani store a je ya duba. Ga irin deep freezers na azuba, ga plasma, ga wata, a ƙara kai shi. Ya ce ni ga ta can, waccan ce na kuma ce muku ita ce, na riga na ansa, ni ban da matsala.
Wadatuwan fa zuci kenan fa.
Ba wadata zuciya ba ce wannan. Jama'a su ga maka menene wannan abu. Ni wannan ba ɗauki shi wadata zuciya ba, ka fahimta? Aka dawo, ya ce mashi na samu abin da nake so da muka koma irin ta na gani ba abin da zai da ita, ni ta nake so ko na riga na samu. Sai ya ce to ba, ya ce bai san komai. Ya ce wai malam, kai baka da wani buri a rayuwarka? Ya ce ba na neman komai a wurinka, wurin Allah nake nema. Ya ce to ai Allah ne ya ban dama in maka. In ya mun ya gaba shaka, ya ce a'a. Sai ce to in ba za ka damu ba, me zai hana mu je don Allah a yi fiyar da kai a TV, duniya su ga irin halin da ka nuna mai kyau? Ya ce ba damuwa. Shine ka ji dalilin zuwa wurina lokacin ina DITV, ina Gari Ya Waye. Sai aka ɗauko shi, aka to da shi da fanka shi a runguma haka, iska na mata furr ɗin nan, ya runguma kayan shi haka.
Burin shi ya cika a rayuwa.
Ana zuwa na kalle shi, in ya muni ya zayyana min. Na ce malam, ya ce eh, ita rayuwa da ka gatta Ba abin da Allah bai kadarta mu bawa ba. Bawan Allah nan ya ce maka yana so ya taimake ka. Ya lura cewa in ya baka ba za ka ansa ba, tunda farkon maganarka ya gane cewa ba za ka ansa ba, to yana so ka gane mai buƙatar ka yi maka. Ya ce, "Malam, ba abin da nake da." Na ce mai inyamurin da Allah ya haƙuri. Zo mu shiga. Na ja can ofis ina muka shiga. Na zauna da shi. Na karanta mashi ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ya gama jina tas. Ya ce, "Malam, ba abin da nake nema."
To baka mishi magana ko da tsohon mashin shi ya samu sabo ba to?
Ba abin da ban gaya mashi ba. Ya ce ba abin da ka ƙyale mutum da kafiya ba. Ka ƙyale mutum da kafiya, ka ƙyale mutum da kake na mutum wani in ya kafe maka abu wallahi shi yasa na baka misali ƴaƴa da kake ganin su a gaban ka, ka roki Allah kawai dai kawai Allah ya shirya ta maka.
Kuma tun daga tsumman goyo ake gane mai abin nan kafiya wallahi.
Za ga jariri tun a cikin kafafe ne shi.
Wallahi na gama kai juyin duniyan in ma mace ne Allah baka mai abin nan kafiya, to Allah ya gama sauke maka duk wata jarabawa a wurin.
Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wallahi Mala Aminu, mutumin naka muka dawo muka fito ya mana ce mun ya yadda zai ansa, ya ce na ce a kawai me kake so yanzu? Ya ce interview. Na ce mashi interview na interview na sasha gari waye aka koma sashi abuta aka koma rungun fankan shaka suka tafi. To haka al'adu da ɗabi'u na mutane suke.
Ko Allah.
Zan koma maka magana wancan malami. Sai wannan biyar bai ce to ni zan ba da ₦40,000, ku ku riƙa ba da ₦10,000 duk watan duniya, kuma ina fata ƴaƴana su kama wannan burin. Ya ɗauko 40,000 ya ajiye wa malam. Su kuma suka ce in wata ƙarya su ce to za su ba da 10,000. Ya ce maganan malam ya yi sata a batta daga nan. Ba sata ya yi ba, ya biya kuɗin haya ne, ya kamata ku biya mashi kuɗin haya.
Sosai.
Ya ce, "Malam, kullum ina ganin ka in aka yi sallah kana masallaci kai ta karatu, in aka yi azahar kai ta karatu, la'asar kai ta karatu, haka zaka zauna kullum ka share masallaci. Sana'a me kake a nan kasuwan?" Kuma masallaci wurin kasuwa yake. Ya ce idan yana sai da kaza kaza, jalin ne babu. Alhaji ne ya ƙara bankaɗa babbar riga, ya ɗauko ₦200,000 ya ce riƙe wannan. Jalin da yake so a kasuwan duka bai wuce 30,000 ba.
Yana sarki.
Ya ɗauko 200,000 ya ce riƙe wannan, je ka sai kayanka a kasuwa, lokacin sallah ya kusa ka dawo ka ba da sallah koma kasuwa. Ka fahimta? To inda ana mu malaman mu haka ba kowa zai sha'awan malinta ba. Ya yi karatun addini amma za ka kamar bai san komai ba yana kallon, saboda menene? Ya san cewa rayuwar ba za ya ɗaukan mashi ɗawainiyar sai da ya dace ba.
Sosai.
Alhaji Aminu, na je Saudiya sai na lura da cewa kamar mutane a Maka suna yin aiki ne domin a karatu kai domin a ɗauke su aiki a harami. A lokacin da ke tambayan wani nawa ake biyan limamai na masallatan cikin gari ba na harami ba da ke ba da sallah a waje, wallahi da na ji kuɗin sai na mamaki, kuɗin limamin waje da ladan. A lokacin na so in samu dama a ɗan sana cikin inji a wanke ni haske, ni ma in zama balarabe in zauna a wurin a ɗauke ni.
To ai suna iya ɗaukan baki.
Ba za a ɗauka na?
Yan mana.
To shi kenan, Allah ya sa ɗauke ni. Wallahi kuɗin da ake biya tsagwagwanan liman, ta yaya za ka zo kana rafkan nuwa?
Ina.
Kaga ana subhanallah, liman ya raka'a huɗu ya miƙe ta biyar, subhanallah. Akwai liman sai da ya raka'a, ana sallar isha sai da ya raka'a bakwai. Wai ana subhanallah sai ya miƙe sai ya kawo su ba, wallahi hankalin shi bai zo ba.
Subhanallah.
Tunanin shi shine me za a ci a gida.
Kuma ba shi ne matsalar mutane ba.
Ba shi ne matsalar mutane ba.
So da kada a bashi ya kuɗance.
Ka ji matsalan kenan. Wannan shi da ƙarshe zan yi salama da kusa na Aminu. Da ƙarshe akwai wata bazawara ta a Saudiya, ka ja mata kunne. A'a, ni dai na gaya maka, ka ja mata kunne. Kuma kai mata nasiha, gaya mata fa aure ana yin shi domin Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, ni ban gaya ma sunanta ba, amma dai ka gaya mata aure shi da abin da na faɗa yanzu, aure na son biyayya. Kuma ki zama matar mai gidanki, ki zama mai sassautar da kanki. Ki zama mai haƙuri, lafazin ki ya sauka akan mijinki. Mace ba ta ɗaga murya akan mijinta.
Sosai.
Kar ki zama mai ba mijinki doka. Ni gaskiya ba irin mazan nan ba ne da ake ban doka, Allah ya sani. Allah ya sani. Gaskiyar magana ina so duk abin da zaka kamanta gaskiya, amma na baka wani amana ka tana jin ka kai mata nasiha.
To, Hajiya, da fatan za ki gyara, ba sai na ƙara cewa komai ba. Already kin riga kin ji kuma kin fahimce shi. So haka namiji ɗan lallaɓa ne tun ma ba ga Mustapha ba wanda yake ɗan ƙwalisa.
Yaro ya ɗan ƙarami yana son lalashi ni.
To yana son lalashi, yana son lalashi.
Kiwon falo ne.
Yana son lallashi ne.
Yawwa.
Yawwa.
Ɗan ƙwalisa ne kuma, da Allah a lallaɓa shi dan Allah. To jama'a, da fatan kun nishaɗantu da wannan shirin namu. Mun gode, Allah saka da alheri da kuka samu lokaci har ya zuwa wannan lokacin ko kalle mu. Kuma muna son da Allah kada manta, kamar da muka ce, da taimaka mana wurin sharing, don shi kaɗai ne taimakon za ku iya bamu kuma mu tarayya da ku a cikin ladan. Yadda kuke jin daɗi, wani ma haka ya samu, shi ma ya samu ilimin, shi ma ya amfana. Mun gode, Allah saka da alheri, sai mu haɗa wani shirin. Masha Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.